Masu bibiyar wannan channel namu na Bamaina Maths Class, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyo namu, in kun duba, an bamu ɗan ƙaramin equation ne wanda ya shafi indices, ake so mu samo n. Cewa aka find n if n power n power 3 is equals to 256. So kaga wani zai iya ruɗewa a nan ko ya samu matsala saboda power a saman power a saman power. To wannan ba abu ne na rikitarwa ba, abu ne cikin sauƙi insha Allah. Kawai abin da za ka yi shine, bayan ka rubuta solution ɗinka, sai ka ɗauki wannan number 256, sai ka yi prime factorization nata. Mun sani a primary 6 da JS1 da JS2 ana koya mana yadda ake yin prime factorization. In za ka prime factorization, kawai za ka iya prime numbers ne za ka dinga amfani da su. Kuma prime numbers mun san nambobi ne waɗanda ba number da za ta shiga cikinsu daga ɗaya sai su kansu. Misali, 2 prime number ce saboda ba mai shiga 2 daga 1 sai ita kanta. 3 ma prime number ce saboda ba mai shiganta daga ɗaya sai ita kanta. 5 ma haka, 7 ma haka, 11 haka, ga su nan ga su nan. So mun san prime numbers ɗinmu, muna da 2, muna da 3, muna da 5, muna da 7, muna da sauransu dai, dukansu prime numbers ne. To kawai abin da za ka yi, sai ka ɗauki wannan 256 ɗin, sai ka mata prime factorization. Ta ya za ka yi mata prime factorization? Shine za ka ja layi haka. Sai ka rubuta 256 ɗinka. Wannan 256. Sai ka duba prime numbers. Wacce ce prime number ta farko? Ita ce 2. To za ta shiga cikin 256? Eh, ƙwarai za ta shiga. Sai ka rubuta. Sai ka ce to 256 ɗin nan a raba gida biyu. Kaga kowa ya san za ka samu 128. 128 ɗin nan ita ma za ta rabu gida biyu. Kaga za ka samu 64. Ita ma 64 za ta rabu gida biyu. Kaga za ka samu 32. 32 ma za ta rabu gida biyu. Kaga za ka samu 16. 16 ma za ta rabu gida biyu. Kaga za ka samu 8. 8 ɗin nan ita ma za ta rabu gida biyu. Kaga za ka samu 4. 4 ma za ta rabu gida biyu. Kaga za ka samu 2. Wannan 2 ɗin ita ma za ta rabu gida biyu ai. Kaga za ka samu 1. To in ka samu 1, sai ka tsaya a nan cak. Sai ka ɗauko wannan number taka 256, sai ka rubuta ta. Ka ce therefore 256 ɗinka daidai yake da wannan number sau wannan number sau wannan number sau wannan number, haka har ƙarshe. So in ka duba nambobin guda nawa ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nambobi ne guda takwas. Bibbiyu ne ƙwaya takwas. Kaga za ka ce biyu ƙwaya takwas. Kaga 256 daidai yake da 2 power 8 kenan. In kai biyu sau biyu sau biyu sau biyu har guda takwas, za su baka 256 ɗinka. So yanzu sai ka sake komawa wurin tambayar da aka yi. Cewa aka yi ne n power n power 3 is equals to 256, shi aka bamu. So mu kuma yanzu za mu iya cewa n power n power 3 ɗinmu is equals to wannan 256 ɗin nan daidai yake da 2 power 8. Sai mu rubuta 2 power 8. Daga nan kaga ya zama me? Sai ka ce n power n power 3 daidai yake da 2, wannan 2 ɗin ita kanta wannan 8 ɗin 2 power 3 ce, saboda idan ka koma can ga 8 ɗinka, kaga daga setting 8 2 guda nawa ce? 2 guda uku ce. Kaga 8 daidai take da 2 power 3 ita ma. So kaga idan ka duba, sai ka yi comparing ɗin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren ɗin. Ka duba abu n a saman n, kaga nan ma n a saman n, kaga nan ma 2 a saman 2. To kaga kenan abin da yake a nan shi yake a nan. Dama kuma nan 3 ce, nan 3 ce. To kaga daidai wurin da n take, kaga 2 ce a wajen. So kaga therefore n is equals to 2. Shikenan ka samu n ɗinka. Mun gode.